In Allah yadda za mu je ga loudspeaker da ke hannun dama domin ci gaba da tambayoyi. Ɗan uwa, za ka iya yin tambayanka. Assalamu alaikum, sunana Rajesh, ina aiki a ɓangaren kwamfuta. Tambaya ta ita ce, me muke buƙata da addini tunda duniya ta riga ta ci gaba? Me muke buƙata da addini? Eh mana, me ne na buƙatar mu da addini? Yanzu kamar musulunci, ai kai kana koyar da musulunci. Dan uwa yayi tambaya mai kyau akan cewa me ne na buƙatar mu da addini? Kamar musulunci ko kuma wasu addinan. Dan uwa, da a ce zaka san me ake nufi da addini. Kalmar addini a fassarar littafin dictionary yana nufin yin imani da wani ƙarfi da yake gudanar da lamuran 'yan adam wanda ake kira Allah ko Ubangiji wanda ya cancanci bauta. A musulunci ana amfani da kalmar Larabci wato din. Ma'anan din a musulunci shine hanyar rayuwa. To yanzu tambayanka shine, me yasa ake buƙatan hanyar gudanar da rayuwa? Kuma yana da kyau ka fahimci wane ne Allah. Kamar yadda dictionary ya faɗi, addini yana nufin yadda da Allah. Ka ce me yasa muke buƙatan Allah? To ɗan uwana, yanzu a ce ka saya sabon mashin, kuma gashi wannan mashin ya zama farko ne a gurinka, sai ga ɗan littafin bayanansa a ciki. Da yanzu zan tambaye ka, me yasa zaka buƙaci wannan littafin bayanansa? To me yasa? Ɗan uwa, me yasa? Saboda fahimce shi. To ka gani, saboda ka fahimce shi. To yanzu da zaka bar ni in kira ɗan adam a matsayin mashin, to da ka san shine mashin ɗin da ya fi kowane mashin ɗaurewar kai. To baka gani yana buƙatar littafin da zai shirya da shi? To littafi na ƙarshe da aka turo wa ɗan adam wanda zai shirya da shi shine Kur'ani mai girma. Wato dai tamkar yadda kake ganin manual da ake rubutawa ma wanda suka ƙero mashina, wanda suka ƙirƙiro ko suka ƙera wa'innan mashina, wanda ya bugo mu, ya ƙero mu, ya halicce mu shine Allah Maɗaukakin Sarki, kuma shine kaɗai ya san abin da ya fi kyau ma ɗan adam. Saboda wannan dalilin Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mana littafin doka da dokoki, kamar dai yadda yake in ka siya DVD player zai ce maka ka saka CD a ciki, ga kuma madanni, sannan ka danna sai ya fara nunawa. In kana so ya sauri, ka danna madanni na fast forward. In kana so ka yi tsallake, ka danna madannin tsallake. In kana so ka tsaya, ka danna madannin tsayawa. In ka bubbuga shi yawa zai samu matsala. Kar a bari ruwa ya taba shi, zai iya ɓaci. Wannan shine littafin dokokinsa. Don haka littafin dokoki da doka na ƙarshe wanda Allah ya turo ma ɗan adam shine Alƙur'ani. An rubuta abin da za a yi da wanda ba za a yi ba ma ɗan adam. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya turo da addini ne ƙwaya ɗaya tal. Allah ya faɗa a cikin Suratul Ali Imran, sura na 3, aya na 19.
Inna dina inda Allah al-Islam.
Addini kawai da yake karɓa a gurin Allah shine addinin musulunci. Amma kuma bayan tsawon lokaci, littattafan da aka turo na addini a da can baya da dama an caccanja su daga mutanensu. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya sani cewa mutane ba za su iya kamawa ƙwaƙwalwansu ba saƙon da yake cikin Kur'ani, kamar yadda aka faɗa a Gospel of John sura na 16 a kuma shafi na 12 zuwa na 16. Annabi Isa tsira da aminci ya ce, ina da abubuwa da zan gaya muku, amma yanzu ba za ku iya ɗaukan su ba. Amma kuma shi zai zo da ruhi na gaskiya, kuma shi ne zai shirya da ku. Allah Maɗaukakin Sarki ya sani. Shekaru 114 da suka wuce, a wannan lokacin ne ‘yan adam za su iya karɓa da kuma gane wannan saƙo na ƙarshe. Kaga musulunci ya zo ne a cike shekaru 114 da suka wuce, kuma aikan da aka turo na ƙarshe shine Alkur'ani. Kuma duk aikan da aka aiko a baya, aikan sun ƙunshi saƙo iri ɗaya, shine imani da Allah ɗaya, bauta ma Allah gaskiya wanda bai da wani hoto kuma bai da wani gunki, sai dai a masa sujada. Saƙonnin kuma duka iri ɗaya ne. Kuma saboda wannan canje-canjen na littafin da aka yi a baya shine Allah ya saukar da Alkur'ani mai girma domin ya shirya da 'yan adam. Qur'an kuma Allah ya faɗi a Qur'an a suratul Hijra sura na 15 aya na 9, ya ce na saukar da Qur'ani kuma zan kare shi daga gurɓacewa. Saboda wannan shine aika kuma saƙon Allah na ƙarshe, Allah ya ɗauka da kansa shi zai kare shi. Ya ce shi zai kare shi daga duk wani gurɓacewa. To saboda wannan dalilin a yau duk mutanen da suke raye a wannan duniyan ya zama dole su bi ɗan aikan Allah na ƙarshe, wato Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah, da kuma saƙon Allah na ƙarshe wato Alkur'ani. Kuma duk littattafan da aka turo a da baya suna da wasu takaitaccen lokaci, an aiko su ne ma wasu mutane keɓaɓɓu, ba wai an turo ne ma dukkan mutanen duniya ba. Kuma ana bin wa'innan saƙonnin bayan ne da har a sake turo da wasu saƙo. Allah bai yi alkawari zai kare wa'innan saƙonni na baya ba. To amma da aka aiko wannan saƙon Allah na ƙarshe, tunda ba wani saƙo da za a sake turowa daga baya, Allah da kansa ya ɗauki hakkin kare shi. Ba kuma wai an turo wa musulmai ko larabawa ba ne, an turo ne ma dukkan mutanen duniya.
Ba tare da lura ko suna zaune a Dubai, India ko Pakistan, Saudi Arabia, America, UK, Canada. Duk mutanen da suke zaune a wannan duniya ya zama dole su bi wannan saƙon Allah na ƙarshe da kuma ɗaya kan Allah na ƙarshe, Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah.